حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 23 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 14 ga watan 12, shekara ta 2025 miladiya. Zama na 17 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafa shehun malami a Sheikh Uthmanul Khamis hafizahullah. Idan yan uwa suna tare da ni, muna magana ne akan a cikin al-mabhathu thani, Abubakar Siddiq radiyallahu an fi suturin, kuma za mu tashi ne a mulazamatuhu lin nabi, haka ne ko kuma ilmuhu, isharatun nabi sallallahu alaihi wasallama ila istikhlafihi, isharat, isharuri na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ila istikhlafihi, zuwa ga khalifantar da manzan Allah Abubakar radiyallahu an. Malamai sun tattauna dangane da cewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wani da zai zama khalifa bayansa ko kuma bai yi hakan ba, kawai isharori yayi? An yi saɓani. Idan kana son tattaunawa mai tsaho wadda za ta ƙosar da ƙishirwarka a cikin wannan mas'alar, ka samu wannan littafin na Alfaslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, wanda malamai sun yi saɓani cikin sunansa. Wasu sun ce kamar yadda za a gani a rubuce Alfisal, amma bayan ta haƙiƙi da bin diddigi, sunan da ya fi inganta shine Alfaslu fil Milal wal Ahwa'i. Wasu daga cikin malamai kuma suna dabɗin sunan da wal Ara'i, Alfaslu fil Milal wal Ara'i wan Nihal. Wannan littafi na Abu Muhammad Ibn Hazm Zahiri, Allah yi masa rahama, ya ware fasali da ya magana da ya ce al'imamatu ba'dar rasul, shugabanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi marja'i ne mai girma a wajen ahlus sunnati wal jama'a a cikin masail na aƙida. Shi yasa zaka tarar hatta allajnatu da'ima sukan bawa mutum Alfaslu fil Milal a matsayin marja'i na ya je ya duba mas'ala a ciki. Wanda yake karanta wato ainihin alfatawa allajnati da'ima zai ga haka. A wannan littafi Imamu Abu Muhammad yake cewa qad ikhtalafa an-nasu fi haza, malamai sun yi saɓani cikin wannan mas'ala, shin Annabi ya ayyana wani ya zama khalifansa bayansa ko ba haka ba?
Faqalat ta'ifatun anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama lam yastakhlif ahadan. Wasu daga cikin malamai suka ce annabi bai khalifantar da kowa ba bayansa. Summa ikhtalafu, su ɗin da suka ce bai khalifantar da kowa ba kuma sai suka ƙara yin saɓani. Faƙala ba'duhum, sai wasu daga cikinsu suka ce lakin lamma stakhlafa Ababakarin radiyallahu anhu ala salati, sai dai wasu daga cikin suka ce sai dai lokacin da ya khalifantar da Sayyidina Abubakar akan sallah, ya ce ya ringa yin sallah a maimakonsa, kana zalika dalilan ala annahu, wannan dalili ne da yake nuni ga cewa shi Abubakar aulahum, shi ne ya fi cancanta a duk cikin sahabbai bil imamati, da shugabanci bayan manzan Allah. Kaga a cikin waɗanda suka ce sayyidina Abubakar, annabi bai nuna kowa ya ce shi zai gaje shi ba, sai kuma a tsakaninsu suka ƙara saɓani. Wasu daga cikinsu suka ce sai dai tunda ya nuna shi ya ci gaba da limanci lokacin ba shi da lafiya, wannan alama ce ta babu wanda ya cancanta ya zama shugaba bayan manzan Allah sai Abubakar radiyallahu anhu. Suka ce wal khilafa alal umuri. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin suka ce la, ba haka ba ne, walakin kana abyanuhum fadlan faqaddamuhu lidhalika. Suka ce ba wai dan an dora shi sallah ba ne ba, kawai sun yadda ne sahabbai cewa ya fi su falala, sai suka dora shi shine shugaba bayan manzon Allah. To idan kun lura kenan, akwai malam ya kama mana, Imam Ibn Hazm ya kama mana wasu ɗa'ifa ko wata ɗa'ifa wanda suka ce annabi bai nuna kowa ya zama shugaba bayansa ba. To su kuma su ɗin dai sai suka ƙara yagewa biyu. Sai wasu suka ce amma fa ya yi ishara, shine kaga ra'ayin malam mai littafin gabanmu, ya yi ishara. Me isharar? Naɗa shi ya ringa yin sallah lokacin ba shi da lafiya. Wanne kamar ishara annabi yake bayan bana nan, to gafa Abubakar nan. Allah ya sa an gane. Wasu kuma daga cikinsu ɗin dai su suka ce ba wata ishara da annabi, kawai sahabbai ne suka fahimci cewa Abubakar ya fi kowa falala a cikinsu, shi ya cancanta ya zama shugaba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi mar mubaya'a akan haka ya zama shugaba. Kun ji wannan ba'ifar? Sai Ibn Hazmin ya ce, Allah yi masa rahama, ice wa qalat ta'ifatun, amma wasu kuma malamai, wasu gungu na musulmi sai suka ce bal, kai ku bar wannan zance, nassa Rasulullah, nassantawa annabi yayi, ƙiri-ƙiri annabi ya ce Abubakar ne fa bayana. Allah ya sa an gane, ba wai magana ce ta ishara ba, a'a, ya nuna Abubakar sallallahu alaihi wasallam ala istikhlafi Abi Bakrin ba'dahu ala umurin nasi nassan jaliya, ice nassi ne ƙiri-ƙiri, haka wasu malamai suka ce. To sai Ibn Hazm ya ce wa bihaza naqulu, wannan kuma shine abin da mu ma muke kai, shine abin da muke faɗa. Abubakar fa nassi ne, annabi ne fa ya nuna shi shine khalifa bayansa. An gane? In kana son ka ji sauran zancen, sai Ibn Hazmin ya ce libarahina, saboda dalilai, ahaduhuma, ɗaya daga ciki, ta zubo ma dalilai, sai ka koma cikin littafin Alfaslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal. An gane? Amin. Eh, to mu dawo, kun dai ji ra'ayin Ibnu Hazmin ko? Yawwa. To kun ji kuma shi mai littafi da ya ce mana isharori da suke ishara ga cewa Abubakar ne shugaba. Kun gane shi ma ina ne asalin ra'ayin ko? Asalin ra'ayin na wanda suka ce Allah annabi bai nuna khalifa bayansa ba. To su ɗin kuma sai wasu suka ce amma ya yi ishara, wasu kuma suka ce bai yi ishara ba, kawai sahabbai ne suka tabbatar da ya fi su suka yi mar mubaya'a. To kaga me bambancin wannan da ra'ayin su Ibn Hazmin? Ra'ayin su Ibn Hazmin, malam, kana fito na fito da khalifancin Sayyidina Abubakar za su fidda kai daga musulunci, saboda fito na fito ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma hadisan da malam ya kawo mana da za mu karanta da ku a nan a matsayin su ne isharar, suna cikin dalilan kuma Ibn Hazmin da yake kallo ba fa ishara ba ce, wannan nassi ne. To ku biyo ni mu ji nassin ne ko ishara ce. Amin. Sheikh Uthman al-Khamis ya ce, ana bi Musa radiyallahu an, an yi ruwa daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yarda da shi. Ƙala ici maridan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kwanta ya yi rashin lafiyarsa ta bankwana wanda a cikinta ne ya rasu. Fashtadda maraduhu, sai ciwonsa ya tsananta, wanda ba sai mun tsaya muna ta magana akan wannan ba. Mun yi magana a cikin Alfusul fi siratin Rasul, na yi jeren giyar huɗubobi guda huɗu, kawai magana ne akan jinyar manzon Allah zuwa rasuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Ciwonsa ya tsananta. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, muru Ababakrin, ku umarci Abubakar, falyusalli bin nasi, ya yi wa mutane sallah. Qalat Aishatu, Aisha radiyallahu anha sai ta ce, innahu rajulun raqiq. Ta ce, ya Rasulallah, innahu, shi fa Abubakar da kake cewa ya ji wa mutane sallah, rajulun, mutum ne raqiq. Idan ka koma a ruwayar da take wajen Imamu Muslim a Kitabu Salati, innahu rajulun asif, innahu rajulun asif, rajulun asif, rajulun raqiq. A Sheikh al-Ethiopi a cikin Al-Bahrul Muhit Sajjaj ice ma'anarsu ɗaya, ana nufin dai raqiq mutum ne da yake da raunin zuciya. Iza qama maqamaka ya Rasulallah, in ya tsaya a gunda kake tsayawa kai ma mutane sallah, lam yastati, ba zai iya ba, ay yusalli bin nasi, ba zai iya wa mutane sallah ba, saboda zuciyarsa za ta kare. Ya tuna ka ya manzon Allah, ya ga ga can kana kwance babu lafiya, shine ya tsaya a matsayinka zai musu sallah, ba zai iya ba, hankalinsa zai tashi, yayi ta kuka, ya kasa yi wa mutane sallah. Annabi ya ƙara cewa, muru Ababakrin falyusalli bin nasi, ku yi wa Abubakar, ku umarci Abubakar, ku ce in ji ni ya je ya yi wa mutane sallah. Fa'adat Aishatu, Aisha ta maimaita wa annabi abin da ta maimaita ta faɗa a karan farko. Ya ƙara faɗa, sai ta je ta samu Hafsa 'yar gidan Sayyidina Umar, ƙawarta, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce, ki ji ki gaya wa manzon Allah, Abubakar fa yana da rauni, ya ce Umar yayi wa mutane sallah. Allah isa ana ganewa. Sai Hafsa ta zo ta samu manzon Allah ta gaya masa sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam faƙala, sai ya ce da su, da Aishan da Hafsa, ya ce da su, muri Ababakrin falyusalli bin nasi, ke Aisha ki gaya wa Abubakar wa mutane sallah, fa inna kunna la sawahibu Yusuf, ku fa ɗabi'ar ku ɗabi'ar abokan Annabi Yusufa ce.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin hadisin nan akwai magana. Ya aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Aisha a cewa Abubakar ya yi sallah, tana ce masa a'a, yana da rauni, a sa Umar? Malamai sun tattauna. Idan ka koma cikin Fathul Bari na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, za a ga gaba ɗayan tattaunawa da sharhin da yi wa hadisin. Natijar da za ka fita da ita, yana cewa Aisha da take cewa a'a, a ce Umar yayi, ba wai tana nufin a ce Umar yayin ba, kamar tana yi ne don ta tabbatar da girman Sayyidina Abubakrin. Dole fa lallai shi ne, Annabi ne da kansa ya ƙi yadda sai Abubakar. Shi isa ma sai ya fassara cewa muri Ababakrin falyusalli bin nasi, da Annabi ya ce fa inna kunna, kun ga wannan jam'i ne, ku nan, sai ya ce ba fa jam'i ake nufi ba, Aisha ike nufi. Yana nufin ke Aisha sawahibu Yusuf, ke fa kamar ɗabi'an nan da kike nunawa kamar ɗabi'ar matan nan na Annabi Yusuf. Sai ya ce to in ka lura, shi ma matan Annabi Yusuf da Annabi ya ce, ba yana nufin wa'annan matan gaba ɗaya ba, yana nufin Imra'atul Azizi. Sai Alhafiz Ibn Hajar ya ce kamar yadda Imra'atul Azizi take zuwa sai ta bayyana abu, amma ba shi take nufi ba, wani abu take hari. Allah ya sa an gane. Ta wace fuska? Lokacin da ta ji ana gulmarta a gari cewa ta nemi yaron gidanta, kawai sai ta baza goron gayyata cewa ku zo gidana mata, za a ɗan yi walima. Ba ita matar sarki ba ce ba? To za ta tura matar ministoci da kwaministoci, kwamishinoni da sauransu, ko za a kirawo su sauran matan kusoshin gwamnati. Ba ku kuka je kuna gulmata ba? Sai ta tara su, za a ɗan ci abinci. Ashe kun ga anan ta nuna musu ga manufarta. Ashe manufarta ta fito da Annabi Yusuf, su ga kyan Annabi Yusuf, su ma su ruɗu, sai ya zama gaba ɗaya an haɗi. Allah isa an gane. Kun ga ta ƙunso wani abu amma ba shi take nufi ba. To sai ya fassara shi Alhafiz Ibn Hajar, sai ce to kamar haka Annabi yake nufi wa Aisha, kina nuna kar a sa Abubakar, amma ni na gane ba haka kike nufi ba, so kike lallai sai an nuna wa sauran kishiyoyinki cewa babanki ba ya fi babanninsu, ko ba an gane? To haka ya fassara. Amin. Amma malamai suka ce abin mamaki Hafiz ya zo ya wannan hadisin wannan fassara, kwata-kwata ba haka ake nufi ba. Ce wannan shuzuzi ne, ba haka wannan hadisin yake nufi ba. Da duk kun hauko. To me yake nufi? Me yake nufi? Suka ce a Sheikh Al-Ethiopi a cikin Al-Bahrul Muhit Sajjaj suka ce ai an samu ruwaya wannan abin da Aisha take ta yi cewa ya Rasulallah, a dai sa wani yayi, Umar, Abubakar yana da rauni. An samu ruwaya ashe Abubakar ne ya gaya mata cewa da Allah ki iyayenki ki gaya wa manzan Allah kar a ɗura mun wannan nauyin, ba na son harkar shugabancin nan. To shine take ta ƙoƙarin tabbatar da roƙon babanta cewa kar a sa shi, a sa wani. An gane? Sannan ya ƙara kawo maganar ɗaya daga cikin magabata. To shi Abubakar me yasa baya so a sa shi? Ice saboda yana tsoron shu'umci na mutane ne.
Yana tsoron kan mutane su yi bore su wahalar da shi, saboda yana ganin cewa ba zai yiwu wannan al'ummar ta so wani mutum, ta bi wani mutum yadda ta bi manzan Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda ya gaji manzan Allah zai shiga cikin wahala, saboda ba za su bi shi yadda suka bi manzan Allah ba. Saboda haka dan Allah gara wani yayi. Allah isa ana ganewa. To shine Aisha take ta faɗi tashi kada a ɗora babanta cikin wannan matsala. To amma duk da haka, saboda tsabar ruftawa irin ta kishiya, kawai sai ta rufta Hafsa. Wato ita aje a sa babanta kuma me dama ta saba rufta Hafsa ma. In aka shirya wata kitimurmura ta kishi a gidan, dama Aisha ta iya rufta mutane ma. Ta tura Hafsa, amma dai Annabi bai yadda ba. To sallallahu alaihi wasallam shine a ƙarshe ike cewa fa inna kunna, ku ɗinnan ku, ko ba a gane ba, sawahibu Yusuf, da ke Aisha da ke Hafsa, shine yake nufi da fa inna kunna. Sannan kuma wani zai ce, a to ai su su biyu ne, wannan kuma jam'i ne. To ya tabbata ka koma a wajen wanda suka damu da harkar lugha, harkar Arabiya, za su gaya ma aƙallul jam'i, mafi ƙanƙantar jam'i yana fara ne da biyu a Arabiyar ma. Ana ganewa? To saboda haka yana nufin Aisha da Hafsa sawahibu Yusuf. Wannan ɗabi'a ta ku irin ɗabi'ar matan nan ne da Imra'atul Azizi da sauran matan nan da suka zo. Ai su ma daga ƙarshe ta suka yi kaya harkar nan, mu ma fa sai an yi da mu. To wannan ɗabi'ar da kuke nuna irin ɗabi'ar su ce. To menene wajhul shabahi ɗin, fuskar alaƙar? Shine yanda suke da naci na bibiyar lallai sai sun cimma burinsu, kuma haka kuke, haka kuka nace yanzu lallai abin da kuke so shi za a yi. Shi isa ma Sheikh Adam Al-Ethiopi yake cewa abin da ake nufi da inna kunna, yana nufin inna kunna la'antunna sawahiba Yusuf, ai yana nufin a wato ainihin fitazahuri, cikin ku haɗa kai, alama turidina, dan neman abin da kuke so, wa kasrat ilhahi kunna, da tsaban nacinku, fi talabi ma turidinahu, cikin neman abin da kuke so. Ku ɗin kamar su ne, wa tumilna ilaihi, kuna karkata zuwa ga abin da kuke so. Yanda suka karkata suna son sai Yusuf ya yi alaƙa da su, suka nace, suka yi ta nacewa har yake kai kuka zuwa ga Allah: Allah, in fa baka yi min maganin mutanen nan fa, za fa su rinjaye ni fa saboda naci. To kuma haka yanzu kuka nace cewa in sa wani ba Abubakar ba. Allah ya sa an gane. Shi kuma ya ƙi yadda. To a nan wajen ina so mu ɗau wani darasi, da wanda suka yi rijista da wanda ba su yi rijista ba, mu gane ɗabi'ar mata. Ita mace idan tana son wani abu, to za ta naci, ta kasa, ta tsare, a yi a yi malam, ta kafe, sai fa ta samu wannan abin da take so. Wannan ɗabi'ar su ce. Idan a gidan Annabi za a yi haka, kuma Annabin ya tabbatar haka suke, to kai ma sai ka kiyaye. Saboda rainin hankalin mace fa, uwarka ta gama rainanka, ta ganka a ƙatanka babbanka, za ka ce mata kai fa baka cin kaza. Billahi azimu, ta je tana hira da ƙawayenta, ta ce Allah ki ringa bashi a hankali, za ki koya mar. Kaji wai ta za ta koya ma wai a hankali. Wallahi haka suke cewa. Shi za a ga wani lokacin ka yi mamaki, wai ke bakin san bana cin kaza bane ba? Sai da ka zo malam ka zauna za ka ci abinci, sai ta kama abin da ta san baka ci. Sai ka yi magana, sai dai kai ta faɗa. An gaya mata wai yau da gobe wai ai za ka samu, wai za ka biyu. Allah ya sauƙi. Akwai wani bawan Allah malam da aka bani labari, Baya cin ɗan malili. Kazan su kuma maza dama suna tausayin ɗan malila gaskiya, ba sa cin sa. Ba na baya riƙe ciki, ga namiji baya riƙe ciki ko? To ga kuma namiji da haɗi tashi. Wallahi kawai ƙawayenta suka zo malam, kawai kuɗin cefanansa malam, kawai ta yi ɗan male. Suka kwashi ɗan malele. Don wulaƙanci wai da ya dawo, ina abinci na? Wai ɗan malele ne. Wallahi haka suke yi. Akwai wani dattijo da ya gaya mana, dattijo ne kuma ya ce shi kuma wansa ne. Ya ce hawan jini ne da shi. Sai aka ce mar ya daina cin farin magi. Ya ce amma wallahi matan nan ta ƙi ta daina sama. Sai ya ta sama. Yana ji kuma in yi magana a yaman musu, ice ba wata rana ta zo tana yin miyar tana sa farin magin kenan kaf, sai ya zo. Sai ce yawwa wanci, in kina son ki ci gado ba haka zaki ba, wuƙa zaki ɗauka ina bacci ki caccaka mun. In kina son kashe ni ba sai kin sa magi ba, kawai ki ɗau wuƙa ki kashe ni. Tunda me take nufi? An ce mutumin nan hawan jini ne da shi, magi kuma farin nan ga abin da yake sa, kina lallaɓa kina sa marto, poison fa kike sa masa. To malam wai sai ta ta kuka, ita ba haka take nufi ba, shikenan dai sai kuma ta dina. Kaga ta ga ba za ta yi nasara ba. To sai ku gane dai mutanen naku. Wato haddani. To Allah ya datar da mu baki ɗaya. Mun fahimci wannan hadisin? To, fa'atahu rasulu, sai ɗan aiken manzon Allah ya zo wa Sayyidina Abubakar. Ya gaya mar ga abin da annabi ya ce kai wa mutane sallah. Fa salla bin nasi, Sayyidina Abubakar ya yi wa mutane limanci fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam. A rayuwar manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. To wannan suka ce yana nuna ma kenan bayan annabi ya bar duniya wa annabi ya bar wa mutane? Abubakar. Sannan kuma asalin shugabanci daga shugabancin sallah ne. Kuma gashi ya sa shi shugaba. Sai suka ce ishara ce, Ibn Hazm ya ce nassi ne. In dai kun yadda asalin shugabanci daga sallah ne, to annabi ya naɗa shi shugabancin sallah. Saboda haka nassi ne. Su kuma wasu suka ce a'a, ai ba shugabancin gaba ɗaya ya naɗa shi ba, na sallah kawai ya naɗa shi, saboda haka sai dai a ce ishara ce. Kai wasu ma suka ce isharan ma babu, ba wata ishara. Kawai sahabbai ne suka ga cewa ya cancanta suka yi man mubaya'a. Abu na biyu daga cikin isharorin da ake faɗa, an Jubair bin Mut'im, daga Jubair bin Mut'im ƙala ice atat imra'atun annabiya sallallahu alaihi wasallam, atat ta zo, imra'atun wata mata wajen annabiya, ta zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na shugaba, ta zo masa da wata buƙata irin ta wa'anda ake shugabanta ga wanda yake shugabantarsu. An gane? Fa'amaraha an tarji'a ilaihi, sai annabi ya ce da ita ta je ta dawo. Qalat sai ta ce, a ra'aita, yanzu ya manzo Allah kana ganin in ji itu idan na tafi na dawo walam ajidka, ban same ka ba. Mai ruwaya ice ka annaha taqulul mauta, tana nufin in na dawo ban same ka ba ka mutu, to yanzu ya za a yi da buƙata ta? Kaga annabi sai ka mai mata faɗa, ke ni ne zan mutu? Ya san zai mutu ai. Shi yasa sannan kuma wannan yana ƙara nuna ma shi mumini da ya fahimci Allah, mutuwa fa ba matsala ba ce a wajensa. Me matsala a wajensa? Me zai faru da shi bayan ya mutu?
Shi isa sai ka ga yana ƙoƙarin yin aiki don ya gyara abin da zai faru da shi bayan ya mutu. Shi yasa aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa yafi kowa nutsuwa da hankali, ya ce wanda yake yawan tuna mutuwa kuma yake aiki don abin bayan mutuwa. To kaga a nan wajen da ta cewa annabi, in na dawo ban same ka ba ka mutu, yanzu mu ne mai girma gwamnati sai ce ke ni kike fatan mutuwa, to ki tafi, ba za a yi ba. Amma annabi ya san mutuwa ba matsala ba ce, dama abin da ake jira kenan. Saboda haka bai mata wani korafi ba. Qala sallallahu alaihi wasallam, kawai sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, illam tajidini, idan kika dawo baki same ni ba na mutu, fa'ati Ababakrin, ki zo gurin Abubakar, za ki same shi, shine khalifa. Allah, nan ba nassi ba ne? Ibn Hazm ya ce nassi ne, su kuma suka ce a ishara ce. Muna dai tafa tare, ai ba wata matsala ba ce ko? Yawwa. Kaga ya tabbatar mata da bayan waye shugaba? Abubakar. Wa an Aisha radiyallahu anha, an yi ruwa daga uwar mu'mini, Allah ya ƙara yadda da ita. Qalat, tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa. Duk wannan fa suna cikin ababen da na gaya muku Ibn Hazm ne ya hujja akan cewa nassi ne. To ku ji wani nassin. Tace annabi ya faɗa fi maradihi, a halin rashin lafiyarsa, ice id'i li Ababakrin, ki kirawo min Abubakar, abaki, mahaifinki, wa akhaki, da ɗan uwanki, hatta aktuba kitaban, dan na rubuta wani abin rubutu. Rubutun nan me za a rubuta? Sai annabi ya ce fa inni, zan yi rubutun ne wasici a ciki, saboda ni ɗin a khafu, ina jin tsoron ayyatamanna mutamannin, kada wani mai buri ya yi buri, wa ya ƙulu ƙa'ilun, wani mai faɗa ya faɗa ice ana aula, ni na fi cancanta da shugabanci bayan manzan Allah. Wa ya aballahu, bayan kuma Allah ya ƙi yadda wani ya zama shugaba bayana, wal mu'minuna, muminai ma ba za su yadda da haka ba, illa Ababakrin, sai Abubakar kadai za su yadda da shi. Na Allah, wannan ishara ce ko nasi? Annabi ya ce Allah bai yadda wani ya zama ba, mumine ma ba za su yadda wani ya zama ba shugaba bayana sai Abubakrin. Shi yasa Ibn Hazm ya ce ka gafa malan nassi ne, ana ganewa. To amma dai su wasu malamai sun ce a ishara ce. Malam ya gama mana da wannan fasali ko? Sai ce khususiyatu Abi Bakrin bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khususiyya, wasu keɓantattun falala ta Abi Bakr bin Nabi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana wani abu da Allah ya karrama Abubakar da shi cikin rayuwarsa da manzan Allah, wanda shi kaɗai aka yi wa wannan, ba a yi wa wani ba. Gashi kamar haka: laqad hadiya Siddiqu radiyallahu anhu, Abubakar Siddiq ya dace bi khususiyatin, da wasu keɓantattun falaloli, ma'an nabi, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muta'addida, waɗanda ba ɗaya ba. Minha, daga cikinsu annan falaloli, ma ya ta'allaku bi murafaqatihi lin nabi, akwai abin da yake da alaƙa da kasancewarsa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, zamansa, gashi nan mamala ya kawo ice, wa hijratihi, da hijirarsa. Misali, hijira da aka yi da Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya azurta shi da cewa da shi Kaɗai suka zauna a garu Thawr. Kuma Allah ya kaga ba wani da ya yi musharaka da shi a ciki, wannan khususiya ce. Wannan ne kuma ya zama sababi da ya samu falala ta cewa shi kadai Ƙur'ani ya ambata da abokin manzon Allah, idh yaqulu li sahibihi illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya thnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kaga wannan shi kadai ya samu wannan, an gane. Sannan ita kanta hijirar shi yayi engineering ɗinta, yayi financing ɗinta. Kaga wannan ma falala ce tasa shi kadai, radiyallahu an. Wa imamatihi fi salati, daga cikin abin da Allah ya keɓance shi da shi bai wa wani ba shine limanci a sallah annabi yana raye. Annabi yana raye yayi musu limanci. Kai, akwai lokacin da a ranar Litinin ɗin da annabi ya bar duniya, ya Abubakar yana musu sallah, da annabi ya ɗaga labule ya ga Abubakar yana limanci, muminai an yi sahu-sahu a bayan Abubakar, annabi ya ji daɗi, ya gama aikinsa kuma ya sa musu shugaba kuma sun bi shi, ba a samu rabuwar kai ba, sai yake farin ciki. Sai suka ga a ma annabi fa ya ji sauƙi fa, gashi nan har dariya yake yi. Abubakar sai yunkurin ya ja da baya ya koma cikin sahu, annabi ya zo ya ci gaba da sallah. Sai annabi ya ce musu a'a, a ci gaba da sallah. Ya ɗaga musu hannu ya koma, shi kenan su da shi, sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan matsayin, kana nan zaka ji, ni na ji, kai ma zaka ji cewa an zo ana sallah, ana sallah, kawai sai wani liman sai ya dawo da baya da baya, sai ya shiga cikin sahu. Bayan an idar da sallah sai aka ce, ya kuma liman muka ga ka dawo kai ma cikin sahu? Sai ce, ai shehu wane ne ya zo sai na dawo yi mana limanci. Komai na annabi sai sun ɗauka sun ba shehunansu. To wallahi sallar ku ta ɓaci. Eh, shi ma ai annabi ne, shi yasa min khususiyatihi, daga cikin khususiyat na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuna cikin sallah shi ya zo, maimakon ya bi ya zama mamu ko, to sai dai limamin ya koma ya zama mamu, shi kuma ya limanci. Wanda ba shi ba kuma an yaka babu batalat salatukum, wallahi sallar ku ta ɓaci. Eh, a takwarai kuwa, wa ya ce kuma kuka yadda da wannan curin? Da yana yi muku wannan abin kuka gane iskancin da zai yi kenan, sai kawai wani ana ce man Musa sai ya matsa gaba, sai ya ci gaba muku da sallah, shi kenan sallar sa ya ɓata. To amma dai wannan sai a fiqihu kuma ko. Malam ya ce wa ghairu zalika, kai da wasu abubuwan ma ba wannan ba, wa hiya tahtaju li bastil kalami alaiha. Wannan gabar ta khususiyatu Abi Bakr bin Nabi, malam ya ce tana buƙatar a saki zance a tattauna nan gurin, kuma ba wannan ba gurin yin haka ba ne, saboda haka a bar zancen haka. Malam ya ce wa fatu Abi Bakr Siddiq. Abinda zai ba ku mamaki, ko kun san cewa muna karatun nan yau a 23 ga watan Jumadal Akhira, Sayyidina Abubakar ya rasu 22 ga watan Jumadal Akhira. Za mu karanta wafatinsa a wannan watan, a goman ƙarshe ta Jumadal Akhira, a goman ƙarshe na Jumadal Akhira ya rasu, radiyallahu an. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wafatu Abi Bakr radiyallahu an fi Jumadal Akhira, a watan Jumadal Akhira, min as-sanati thalithati ashara, shekara ta 23 akai 13 ko, min al-hijrati, bayan hijira, marida, ya yi rashin lafiya, Abubakar As-Siddiq.
Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da shi. Maradal mauti, rashin lafiya wanda ya mutu a cikinsa, ya yi kwanaki 10 yana rashin lafiya. Waja'athu sakratuhu, mayan mutuwa izo masa. Wa kanat indahu ibnatuhu, a lokacin da mutuwar ta zo masa ‘yarsa tana gurinsa, Ummul mu'minina, uwar muminai, Aishatu radiyallahu anha. Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita. Aisha radiyallahu anha, kamar da Sheikh Aliyu Sallabi yake rawaitowa, ice qalat Aishatu, Aisha tana cewa awwalu ma bada a maradu Abi Bakrin, farkon abin da ya jawo rashin lafiyar Abubakar, annahu ghtasala, wanka yayi, wa kana yawman baridan, ana sanyi, sai je wanka, kawai sai zazzaɓi ya kama shi, ya ringa zazzaɓi tsawon 15 yawman, kwana 15 yana zazzaɓi, la ya kharuju ila salatin, baya iya fita kowace sallah. Sai yake cewa wa kana ya amuru Umar bis salati, sai ya umarci Umar cewa shi ma muru Umar falyusalli bin nas, ku umarci Umar yi wa mutane sallah kenan ko. Wa kana Uthman alzamuhum lahu fi maradihi. Aisha ta ce ba suna zuwa dai suna duba a Sayyidina Abubakar yana kwance bai da lafiyan nan, amma wanda ya fi kowa ɗan farewa Abubakar baya rabuwa da shi shine Uthman. To a nan wajen shi ma akwai darasi da za ka ɗauka, saboda 'yan Shi'a suna ƙarya da makirci, suna nuna cewa ai dama wai haɗin baki aka yi da Abubakar da Umar, wai suka kashe Annabi, aka ce kai Abubakar za ka fara ɗanawa, bayan kai nima ka banin ɗana. Gagan banda rashin hankali da jahilci. A'a. Amin. A me darasin da za ka ɗauka a nan? Idan ka koma baya-baya a tarihi, farkon da'awar, za ka ga Sayyidina Abubakar shi ya shigo da Sayyidina Usman musulunci. Za ka fahimci cewa alaƙar da take tsakanin Usman da Sayyidina Abubakar ta fi ƙarfi fiye da wadda take tsakaninsa da Umar. Har ya zo rasuwa, Aisha tana faɗa shi ya fi kowa lazimtarsa. Idan da abin son zuciya ne, wa zai nuna? Usman. Amma bai nuna Usman ba, sai ce Umar, saboda suna da nassoshi da yake tabbatar musu a falala bayan Annabi Abubakar ne, bayan Abubakar kuma Umar ne, bayan Umar kuma Usman ne. Saboda haka sai yake cewa Sayyidina Umar ya yi wa mutane sallah, shi yake musu sallah, duk da cewa Uthman ya wato ainihin fa alaƙa da shi. Aisha radiyallahu anha take cewa lokacin da jikinsa ya yi tsanani, ciwo ya ƙara tsanani, sai suka ce da shi: "Ala nad'u laka tabiba, ya babanmu khalifata Rasulillah, ba ma kirawo ma likita ba?" Ku ji abin da ya ci. Sai ya ce: "Qad ra'ani, ai likitan ai ya duba ni." Faƙala, ice: "Inni fa'alun lima uridu." Da ya zo likitan ya duba ni, ce min yayi yau zan yi abin da na ga dama ne. Wa qalat Aishatu, Aisha ta ce, ƙala Abubakar, Abubakar yana wannan yanayi ya ce: "Unzuru ma za da fi mali munzu dakhaltu fil imarati." Ku duba A cikin dukiyata, kun san abin da na mallaka, ku duba ku ga me ya ƙaru a cikin dukiyata tun daga lokacin da na karɓi shugabanci. Idan kuka yi lissafi kuka gano, to ku ware shi, fa ba'athu bihi ila al-khalifati ba'di, ku aika wannan abun zuwa ga khalifan da zai zo bayana. Kamar yadda za mu, in mun samu lokaci za mu karanta a gaba, gaya musu ma yayi da kaza da kaza da kaza a tattara a maya. Aisha radiyallahu anha ta ce haka kuwa muka yi, bayan ya rasu muka tattara abin da ya yi saura, malam, sai muka kai wa Umar, tunda shi ya zama khalifa bayansa. Ana kai wa Umar aka ce ga wannan, ga wasicin Sayyidina Abubakar. Fa baka Umar, sai Umar ya fashe da kuka. Wa qala rahmatullahi ala Abi Bakrin, Allah ijikan Abubakar, laqad at'aba man ba'dahu ta'aban shadida. Yace ya gaji da wanda zai zo yayi mulki bayansa gajiyarwa mai girma. Ka san idan ƙwararre a shugabanci, mai amana, jajirtacce ya shugabanci mutane, in ya shuɗe, to duk wanda zai zo bayansa yana cikin tashin hankali. In kai kaman nasa ba za a gani ba, sai ka yi sama da nasa, koya kuma ka gaza nasa kuma za a gani. Shine abin da Umar yake nufi. To mu dawo littafin. Aisha radiyallahu anha ta ce, waja'atu sakaratuhu wa kanat indahu ibnatuhu, injimalan ummul mu'minina Aishatu, faqalat, kawai Aisha radiyallahu anha sai take cewa, la'amruka ma yughni thara'u anil fata idza hashrajat yawman wa daqa biha as-sadr. Tace la'amruka, ina rantsuwa da Allah, ma yughni thara'u, as-thara'u dukiya. Kun sa Abubakar mai kuɗi ne. Shi isa idan kun karanta hadisu Ummi Zar'in, asalin me ya taso maganar hadisu Ummi Zar'in shine wata rana matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa yana alfahari da mahaifinsa. Sai Aisha ta ce, ni babana mai kuɗi ne, tun a jahiliya yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Sai Annabi ya ce wa Aisha, uskut ko uskuti ya Aisha, yi mana shiru ke Aisha, wannan ba shine abin alfaharin mace ba. Abin alfaharin mace shine yanda na zame miki kamar Abu Zar'in ga Ummu Zar'in. Bi ma'ana mace ta ji daɗin zama a hannun mijinta shine abin alfahari, ba da uba ake alfahari. To daga nan ne sai aka zo, to waye Abu Zar'in, waye kuma wace kuma Ummu Zar'in? Sai aka shiga labari, wasu mata ne 11 suka haɗu a majalisa ko a dandali ko a gidan kitso, ko ba gane ba. Sai suka ce kowa ta ba da labarin mijinta, ta zazzage shi, kar ta ɓoye komai. Wadda za mu taya murna mu taya ta murna, wadda za mu taya takaici mu yi mata jaje, mu yi mata jaji. Malam, kawai sai aka fara baza harka. Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a ƙarƙashin sharhin wannan hadisin ya ce, ka san mata in suka haɗu ba zancen wanda suke siye na maza, saboda haka ka gane gulman mu suke. To kaga wannan yake nuna ashe Sayyidina Abubakar mai kuɗi ne. To shine Aisha ta ga duk dukiyar babanta, idan da ana sai da rayuka za a siyo masa, amma gashi ba abin da dukiyar za ta iya yi.
Sai ta ce la'amruka ma yughni thara'u anil fata. Ta ce wallahi dukiya ba ta amfanar da matashi, tana nufin ba ta amfanar da mutum. Iza, idan har hashrajat, idan rai yana tunkuɗa zai fita, wa dhaqa, ya tirnike, biha sadru, ƙirji yayi wa rai ƙunci yayin da zai fita yana kakari, wallahi dukiya ba za ta amfanar da kai komai ba. Da za ta amfanar da yanzu muna rayuwa da Aminu Dogo, amma yana ina? To kamar haka ne za ka wayi gari ta turmushe Ɗangwate. Ba fa fatan mutuwa nake masa ba. To ta danna Ƙaruna ma ta yi gaba da shi, baltana wani Ɗangwate. Ina Mansa Kankan Musa na Mali Empire? Ya wari mal Mansa Kankan Musa fa aka ce fa akwai lokacin da ya karya tattalin arzikin Misira da kyauta kawai. Zai je aikin hajji, ya yada zango, idinga kyautar gold, sai da ya karya tattalin arzikin Misira. Daga nan nan Mali fa, nan nan Mali dai ta su nan nan dai duk sun wuce mana. Aisha ta ce la'amruka ma yughni thara'u anil fata iza hasharajat yawman wa dhaqa biha as-sadru. Kawai sai Sayyidina Abubakar, Aisha ta ce fa nazara ilayya kal gadbani, babu wannan a wajen ku. Kawai sai ya kalle ni kaman wanda ransa ya ɓaci, kaman dai ta ce ya harare ni. Sun maƙala, sannan ya ce laisa kazalika ya ummal mu'minin, ba haka ya kamata ki faɗa ba ya ke uwar muminai. To ka san kuma daga cikin ababen da ake faɗa na ilimin Aisha shine ta ƙware a sanin waƙoƙi. Shi yasa kaga ai sai ta jefo wani baiti, ice ba haka ya kamata ba ya ke uwar muminai, in jiwa, in ji mahaifinta Sayyidina Abubakar. Walakin qaulullahi asdaqu. Tace ai zancen, ya ce mata kai zancen Allah shi yafi gaskiya. Ai irin nan ba baitin waƙa zaki jefo ba, me zaki jefo? Aya zaki jefo. Kaga bai tana ta baitin fa babu shirka ba. Aya jami'al khairati ya malja alwara fasilni bi hablillahi yura yataqatta'u, ba fa shi ta faɗa ba fa. Ita nata baitin ma fa mai wa'azi ne, amma Sayyidina Abubakar ya ce ke ba wannan ake faɗa ba anan, Qur'ani. Maƙaryata. Malam ya ce farafa a basarahu ilaiha, sai ya ɗaga gannansa ya kalli yarsa kuma uwar muminai, wa ƙala, sai ya ce halla ƙulti, da ma dai kin ce waja'at sakratul maut bil haqq. In za ka yi fassara ta ‘yanci, ka ce guguwar mutuwa ta zo da gaskiya. Zalika, Allah ice, ka ga wannan gabar da za mu turmushe ka mu karɓi ranka, shine makunta abin da minhu, daga gare shi ne, tahidu, kake gudu. Ka tafi Ingila shan magani, mura a duba ka a Misira, ka tafi Amerika jinya, duk abin da kake gudu wai kar mu karɓi ranka. To yau ga mutuwa ta zo, wa ja'at sakratul mauti bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Wallahi tallahi, in baka zaunar da kanka ka gaya wa kanka cewa wannan ranar za ta zo ma ka yi shiri ba, to babu wanda yake yaudarar kansa a duniya kamar ka. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, abinda ni dai nake gode wa Allah nake so ya ƙara min, ni dai ba na jin na ajiye wani abu a duniya. Ni dai ba na jin na ajiye wani abu a duniya.
Kuma wallahi tallahi a haka na wallahi na daɗe, don wallahi akwai tsukin da na lissafa kawai ba lallai na wuce satin nan ba, kuma ka ganni fa, kaga na daɗe ko ba ka bane? Na daɗe. Amma kawai wai kai kana ganin a mu har yanzu matasa ne. Haba, a jarirai nawa ne suka mutu a Murtala? Sun girme ka ne? Ba su girme ka ba, mala. Kuma kai ma in ka nutsu ka tambayi kanka, abokanka da kuka taso kuna yara nawa ne sun daɗe da mutuwa? Kashi suka yi wa Allah a gado, shi su ya kashe su? Kai ne shafaffe da mai? Duk in an yi irin wannan maganar, ina tuna wata yarinya Samira da muka yi firamare da ita. Yarinyan nan da Allah ya batta, malam, da an yi 'yan matan. Tun muna firamare siri, in kaga ta kawo ɗaurin ta gaban goshi ga tsiwa. Wallahi wata ran kawai mun tafi hutu, mun dawo, yar ƙofar na isa ce, wallahi aka ce mota ta kaɗe Samira ta rasu. Mun kuma ka ga mu har yanzu, har yanzu. Muka zo muna NCE, muna NCE a final year, last semester, Maryam wata berabiya kai aka ce mana wallahi Maryam kaga tana yin wanki a hostel, ta yi shanya, kawai ta je ta kwanta, kawai ta mutu. Kaga mu har yanzu, kaga Allah ya ɗaga mana ƙafa, Allah ya ɗaga mana ƙafa. Fatan mu dai ya yafi, ya karɓe mu kuma muna aikata kirki, itashe mu akan abin alkhairi. Faƙila lahu, sai aka ce da shi: ala nahduru laka tabiba, ba ma kirawo maka likita ba? Faƙala, sai ce: qad ra'ani tabibu, ai likita ni ya duba ni. Wa qala li, kuma ga abin da likitan ice mun in kuna neman bayani. Likita ya duba mutum ba yana rubuta mar a takarda ba, ga abin da yake damun ka, za ka sha kaza kaza? Lokacin ma ba a rubutu, za a yi bayani da baki ko? To ga bayanin likita: inni fa'alul lima uridu, ni zan aikata abin da na ga dama a kanka. Mala ya ce yuridu, abin da fa Sayyidina Abubakar yake nufi da anna tabi'a ba wai likita ya duba shi, huwallahu, yana nufin Allah. Nufin a wannan ciwon za ku ce likita, likita na yi shine Allah. Allah ya duba ni kuma yau abin da ya ga dama zai. Wa aslama ruha libariha, haka Abubakar ya sallama ransa ga mahaliccin wannan rai ɗin. Ku biyo ni mu je wajen Aliyu Sallabi, yake cewa wa qala radiyallahu anhu, Sayyidina Abubakar da ya zo rasuwa ike cewa Aisha, ku kalli wata gaba, ice: ya Aisha, ya ke Aisha, innahu, yanda lamarin yake, laisa ahadun min ahli ahabbu ilayya minki, babu wani a iyalina da nake so kamar ki. Yana taya manzon Allah soyayya. Kai me yasa ba za ka taya manzon Allah soyayya ba? Babu a cikin iyalina da nake so kamar ki. Wa qad kuntu nahaltuki ha'itan, kuma ni kin sani saboda san da nake miki, a dukiyata na baki kyautan wasu bishiyu, ki ringa cirar 'ya'yan itatuwan, na mallaka miki, ya sunansa, bishiyun dabino ne. Sai ce wa inna fi nafsi minhu shay'a, to amma fa a cikin raina ina tsoron kar in je gurin Allah ice na fifita ki akan sauran ‘ya'yana. Faruddihi ilal mirathi, ki mayar da shi cikin gado. Aisha ta ce an gama, ta mayar da su cikin gado. A ƙarƙashin wannan akwai fiƙihu, ka tafi gurin Imamu Malik a Muwaɗɗa ya tattauna. A Sallabi ya ƙara matsawa, ya ce haka kuma ya ƙara kallanta, ya ce amma inna munzu wullina amrul muslimina lam na'kul lahum dinaran wala dirham. Ice tun da aka ba mu shugabancin musulmi ba mu ci musu dukiyarsu ko dinare ɗaya ko dirhami ɗaya ba.
Walakin na qad akhalna min jarishi ta'amihim, sai dai duk da haka akwai matsala, mun ci abinci daga cikin garinsu, bi ma'ana irin abincin gamman house, mun ci abinci daga cikin dukiyarsu. Haka kuma mun ɗauki kaya masu kaushi, kamar yanzu ka ce lainon marasa tsada, a cikin dukiyarsu mun sa. Saboda haka akwai matsala. Ya ce babu abin da ni na sani na dukiyar musulmi a hannuna sai wannan bawan gashi nan baki ɗan Habasha, sai wannan raƙumin da ake amfani da shi wajen ban ruwa. Ya ce ku ɗauke shi ku kai wa Sayyidina Umar, ku mayar da shi wajen Sayyidina Umar, ku mayar da shi wajen me? Sayyidina Umar. Aisha radiyallahu anha ta yi haka. Aisha ta ce, falamma ja'a rasulu ila Umar baka. Yayin da ɗan aiken Abubakar ya zo wajen Umar ya kamar wannan saƙo, sai Umar ya fashe da kuka. Hatta ja'alat dumu'uhu tasilu fil ardi. Sai da hawayen Umar idin ga zuba a ƙasa. Wa yaqulu, yana cewa rahimallahu Aba Bakrin, rahimallahu Aba Bakrin, rahimallahu Aba Bakrin, at'aba man ba'dahu. Ya wahalar da wanda ya zo bayansa, yana ta maimaita wannan magana. Haka an rawaito lokacin da Abubakar ya ga zai mutu, ya ce, inna Umar lam yada'ani. Abubakar ya ce, ku sani Umar bai ƙyale ni ba, ya ringa bibiya ta lokacin da nake shugabanci, hatta asabtu min baitil mali 6000 dirham, har sai da na ci dukiyar baitul mali dirhami 6,000. Me dalili? An hana shi zuwa kasuwa, yana zaune a gida, talauci yana damunsa. Sai Sayyidina Umar yake gaya mar, ah, kai fa ya kamata a ringa biyan ka salary mana, dole a sa ma salary, ka zo ka ringa cin abinci a ciki, kana dan sauran bukatunka. To ashe Abubakar yana ta lissafawa, ice to dirhami 6,000 ne, a sai da kanguna kaza, a je a biya wannan kuɗin a mayar baitul mal. Abubakar da me yake ma wannan mulkin? Da tsarin musulunci. Ƙa'idar shugabanci alaƙa ce tsakanin shugaba ko shugabanni da wa'anda ake shugabanta. Shi kuma wanda yake shugabancin da wa'anda ake shugabanta duk 'ya'yan Adam ne. Shi kuma ɗan Adam zaluman ne jahula, azzalimi ne kuma jahili ne. Saboda haka wanda yake mai mulki yana da wannan ɗabi'ar, in an ƙyale shi da kansa to zai yi amfani da ita ya zalunci wa'anda yake mulka. Wa'anda ake mulka su ma suna da wannan ɗabi'ar, in aka ƙyale su za su zalunci wanda yake mulkar su. To ana neman third party wanda ɗan ba ruwana bai da buƙata a cikin wannan mulkin, to shine Allah. In ya zo zai yi bayanin ya za a yi shugabanci, shi ba zai zalunci kowa ba, saboda zalunci wanda za a shugabanta ya mori me, zalunci wanda zai yi shugabanci ya mori me, babu. To shi isa in aka bi tsarin Allah a shugabanci sai ga an yi nasara, an yi adalci. Saboda shi zai yi bayani wa shugaba ga haƙoƙin da suke kanka, haramun ne kai wa'anda kake shugabanta kaza, ku wa'anda za a shugabanta ga haƙoƙin da yake kanku, haramun ne ku yi wa wanda yake shugabantar ku kaza. To idan wanda ake shugabanta ya riƙe umarnin Allah a gare shi, ya zama mai taƙawa kenan. In wa'anda ake shugabanta suka riƙe umarnin Allah a kansu, sun zama masu taƙawa kenan.
Me tunaninka? Muttaki yana shugabantar masu takawa, masu tsoron Allah suna, mai tsoron Allah yana shugabantar waɗanda suke tsoron Allah, sai a yi nasara. Amma yanzu sai aka ziga mu aka ce a government of the people, by the people and for the people. Wai gwamnati ce wadda wa'anda za su kafa ta su ne wa'anda Allah ice wa zaluman jahula, tatattun azzalumai jahilai. Su za su kafa ta, su za su faɗi yadda za a yi, su za su yi kaza. Shi isa za ga a demokuraɗiyya ana tafka-tafka da zalunci da rashin mutunci. Kuma sannan a 'ya'yan adam ɗin ma, wai capitalist imperialist, wai su ne za su tsara ma yadda za a yi shugabanci. Ta ya za a yi adalci? Ta ya za a yi adalci? Billahil azimu, mayunwacin zaki, to ai gara zaki ma in ya ci ya ƙoshi tafiya yake, baya ɓarna. Mayunwacin kyarkeci, ɓarnar da zai yi a cikin garken awaki ko tumaki, billahil azimu, capitalist imperialist, ɓarnar da zai yi ta fi tasa in aka ba shi dama shugabanci mutane, aka ce tattalin arzikinsu a hannunsa yake. To amma an yaudare mu, wai yanzu mun yadda wai su su shugabance mu, wai shine ci gaba. To ina ci gaban? Har yanzu ina ci gaban? Ina ne uwar demokuraɗiyya a duniya? Amerika ce. Ka je ka tambayi talakawan su gaya ma tsakaninsu da Allah, daɗi suke ji ko kuma kabarin bature ne, waje fes, ciki yana cin ubansa? Ka tambaye su wa'anda suke rayuwa a Ingila, ka tambaye su. Ɗaya daga cikin cibiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya, kwanaki na gani a labarai, wai za su ɗauke hedikwatarsu daga Ingila ne ko Amerika, za su da ita Kenya, wai saboda haraji ya yi yawa a can. Kai kuma kana nan kana tsalle, kai kuma za ka tafi can. Ka tambayi waɗanda suke tafiya can ɗin, baƙaƙen cikin, ka ji su gaya ma tsakaninsu da Allah ya suke rayuwa. To wannan fa shine abin da Annabi ya tafi ya ban mu a kai, aka raba mu da shi. Shi yasa muka tsinci kanmu a cikin abin da muka tsinci kanmu a ciki, cikin wahala da zaluncin shugabanni. Aliyu Sallabi ya ce yanzu ka duba tsoron Allah irin na Sayyidina Abubakar. Ice wai salarin sama da ake bashi, malam ya lissafa ya tattare, ya ce a mayar. Shi so yake kawai ya zama shugabancinsa don Allah ya ba biyansa a kai ba. Yanzu Allah, shugaban da yake shugabantarka yana jin cewa wani abu yake yana neman lada a gurin Allah, zai yi ma gadar 100 miliyan ya sama 1 biliyan? Haka ba suke yi mana fa. Shi yasa za ka ga ga buƙatar mu, su kuma ga abin da suke yi, saboda a can ne za su yi sata. Ita kuma buƙatar mu ba sata. Kaga ana ta yin gadoji a gari, babu ruwan famfo. Ka kalli gadojin nan, a kashe su a harkar ruwan famfo, kaga me zai faru. Kaga ana ta yin titina da gadoji a gari, babu wutar lantarki. Yanzu me yasa Kano ba za ta yi wutar lantarki ta ba? Me yasa ba za ta haɗa kai da Jigawa da Katsina su yi ba? Me yasa garuruwan North West ba za su yi wutar lantarki ta su ba? Waye ya hana su? Ba wannan ne a gabansu ba, ba shi ne a gabansu. Hajjaj ibn Yusuf Saqafi da ake zuwa ana cewa azzalumin shugaba kaza kaza, lokacin da ya zama shugaban Makka da Madina ko ɗaya daga cikin garuruwa, gurin Sahara ne, ana so a jawo ruwa, ba ruwa a wajen, ba ruwan sha, ruwan da za a ringa irrigation farming, noman rani. An zo an jawo ruwa, an zo an tarar da dutse kinkirin. Duk shugabannin da suka zo kafinsa suka haƙura, wannan aikin ba zai yiwu ba. Shi kuma Hajjaji in ya sa abu a gaba, malam, bai san ba zai yiwu ba, sai da ya tsarga wannan dutsen gida biyu ya jawo musu ruwa. Aka zo ana noma, ana noma, malam, komai wace-wace. Hajjaji fa da ake sa shi ma a cikin azzaluman shugabanni. Mu yanzu wa'annan ka kalle su, Ni takaici na wai da musulmi wai ka ji yana ta kumfar baki, ai ba mu ci gaba bane ba saboda demokaradiyyar mu jaririya ce, bata balaga ba. To in ta balaga, wahalar da za ka sha, wallahi tallahi. Bata balaga ba ma tana nan iskancin, ballantana ta balaga ta. Subhanallah. Malam, akwai darasi a cikin rasuwar Sayyidina Abubakar, kuma na ga dai wa'annan suna ta nuna min kamar lokaci yayi. Shikenan, mun dawo wani satin insha Allah. Dan abin da za mu ƙara lalleka a cikin wafatin Sayyidina Abubakar sai mu leƙa, sai kuma mu ci gaba da karatu. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya azurta mu da rayuwa a cikin gwamnatin musulunci kafin mu bar duniya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقوموا أو aje ba juma'a bace ba ku. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.